Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da saduwa a cikin wannan fili da muke karanto muku littafinmu mai suna Ƙarshen Zamani, karatu na 22. A karatu na baya mun tsaya a inda Shaiba yake fafatawa da sojojin shi, kuma ya yi fafatawa ta farko ya yi nasara a kan soja mai suna Jabbir, kuma ya yi fafatawa ta biyu ya ci nasara a kan soja mai suna Ya'u. Shin wane soja ne zai ci nasarar doke Shaiba ko da kuwa sau ɗaya ne tak? Ku biyo ni a wannan karatu domin samun wannan amsa taku. Ina tunanin fa mutumin da yake level 27 ba zai iya karya kariyar shugaba ba. Ɗaya daga cikin sojoji biyu da suke tsaye a gurin ya faɗa lokacin da yake kallon abin da ya faru. Abin dai zai yi wuya sama da yadda muke tunani kafin mu ci nasara mu samu wannan fasaha mai darajar grade 4. Ɗayan sojan ya ba shi amsa. Kamar haka dai Shaiba ya ci gaba da fafatawa da waɗannan sojoji nasa wanda suke level 27 na kusan makonni 3. Abin da ya faru a da shi ne yake ƙara faruwa, amma kuma akwai wani soja wanda yake da fasahar gado wadda take ƙara masa sauri, wadda kuma tana da darajar grade 3, lamarin da ya ba shi damar cin nasara a kan Shaiba a fafatawar da suka yi. Bayan wasu kwanaki biyu kuma da suka zo, Shaiba ya fafata da waɗannan sojoji huɗu waɗanda suke level 28 a fafatawar da suka yi, a yayin da Shaiba ya yi kunnen doki sau biyu sannan ya yi rashin nasara sau ɗaya. Amma kuma wannan abin bai sare masa gwiwa ba. Wannan fafatawa da suka yi ya ba shi dama ya fahimci ƙarfin da yadda ƙarfin da yake da shi yake, sannan kuma ya fahimci cewa jiki na ma'abota izza yana taka rawa sosai wajen fafatawa. Idan ma'aboci izza yana da fasahar da ya gada daga jikinsa wadda za a iya amfani da ita a filin daga, to wannan fasaha guda ɗaya tak za ta iya canza sakamakon da za a samu a wannan fafatawa. Bayan kwashe kwanaki 6 suna wannan fafatawa a tsakaninsu, Shaiba ya yanke shawarar zai ɗauki kwana ɗaya ya huta, yayin da a kwana na gaba za su ci gaba da fafatawa. A halin yanzu Shaiba yana cikin pocket dimension ɗinsa yayin da yake halwar izza a kusa da tafkin da yake cikin pocket dimension ɗin. A ɗan gaba da shi kaɗan, sarkin gida Sanda da waɗannan yara guda biyu, wato Lawan da Aliya, su ma suna nan suna tasu halwar izza. Sarkin gida Sanda yana karɓan horo ne akan fasaharsa ta warkarwa, yayin da su kuma matasan guda biyu suke halwar izza. Dukansu su biyun yanzu suna a level 4. Shaiba ma saboda fafatawar da ya yi ya samu ya kusa kaiwa level 35. Yana ganin nan da wasu 'yan makonni ko kwanaki zai kai ga shiga wannan mataki. Yana da tabbacin cewa idan suka koma fafatawarsu zai ci nasara a kan waɗannan sojoji gabaki ɗayansu waɗanda suke level 27.
Da kuma sauran waɗanda suke level 28, amma kuma akwai biyu daga cikin sojojin da suka yi nasara a kansa, waɗannan ba shi da tabbacin ko zai ci nasara a kansu, amma kuma yana fatan cewa aƙalla ya yi kunnen doki da su. A halin yanzu sati 2 sun zo sun wuce, kuma a cikin wannan lokaci Shaiba ya sake fafatawa da dukkanin waɗannan sojoji guda 10. Shaiba ya ci nasara a kan dukkanin sojojin da suke level 27, yayin da ya zo kan sojojin da suke level 28 kuma ya ci nasara a kan sojoji biyu, ya yi kunnen doki da soja ɗaya, sannan kuma ya yi rashin nasara a hannun soja ɗaya. Sojan da ya samu nasara a kan shi, a kan Shaiba wanda yake level 28, shi ne dai ɗaya daga cikin sojoji biyu da suka taɓa yin nasara a kan Shaiba a karo na farko. Sannan wannan soja mai suna Gayas yana da shekaru 30 na haihuwa. Gayas mutum ne wanda yake da damatsa sosai, domin jikinsa a gine yake sosai. Amma kuma abin da ya fi burge Shaiba dangane da wannan soja shine jikin sojan yana da darajar grade 3, abin da ya ba Shaiba mamaki sosai, saboda yawancin mutane ba a haifarsu da jiki mai darajar da ta haure grade ɗin ƙwazonsu. Duk da dai cewa ƙwazon wannan soja yana da darajar grade 2 ne kacal, amma kuma jikinsa yana da darajar grade 3. A wannan duniya, duk da cewa mutum ba zai iya ƙara darajar ƙwazon da aka haife shi da shi ba, amma kuma ma'abota izza a wannan duniya za su iya ƙara darajar jikinsu sau ɗaya tak a tsawon rayuwarsu ta hanyar amfani da magunguna. Saboda haka, tunda Gayas ya rayu ne a cikin wannan birni na Kaisus, abu ne mawuyaci a ce ya ƙara darajar grade ɗin jikinsa ne ta hanyar amfani da magunguna. Hakan na nufin fa abu ɗaya ne cewa an haifi wannan soja ne da wannan jiki mai darajar grade 3. Wannan dai jiki da Gayas yake da shi mai darajar grade 3 shi ne ya ba shi damar cin nasara a kan Shaiba. Dalili na biyu kuwa da ya sa ya ci nasara a kan Shaiba shi ne fasahar da ya gada daga jikinsa wadda take da suna ruɗani. Ita wannan fasaha tana saka abokin karawar da Gayas yake fafatawa da shi a cikin ruɗani na ɗan wani lokaci, yayin da fafatawar kuma ta yayin da ake fafatawa. Kuma kasancewar Shaiba ya taƙaita ƙarfinsa ƙasa da ƙarfin Gayas ɗin, lamarin ya ba wa fasahar Gayas damar yin aiki a kan Shaiba. Mero, ki kira mini Kwamanda Faruk kuma ki ce ya taho tare da Gayas. Shaiba ya gaya wa Mero a lokacin da ta shigo cikin ofishinsa. An gama, shugaba. Bayan 'yan wasu awanni mutane biyu suka shigo cikin ofishin Shaiba. Waɗannan mutane biyun ba kowa ba ne face Faruk da Gayas. Shugaba Stanley, akwai abin da za mu yi maka a nan? Faruk ya tambaya cikin ladabi. Na yanke shawarar cewa zan yi wa Gayas kyauta saboda rawar da ya taka a satuttukan da suka gabata. Duk da dai cewa bai samu damar cin nasara sau uku a kaina ba, amma kuma duk da haka ya nuna bajinta sosai. Saboda haka ne na yanke shawarar Zan ba shi kyautar fasaha mai darajar Grade 4. Faɗin hakan ke da wuya, Shaiba ya fito da wani littafi mai bango ruwan zaiba ya ba wa Gayas. Gayas ya yi mamaki sosai da ya ga wannan fasaha da aka ba shi. Ko a mafarki bai taɓa tunanin cewa zai sami irin wannan fasaha ba. Maganar gaskiya ma ita ce, ita kanta fasaha mai darajar Grade 3 da aka ba shi ya koya a da abu ne wanda bai taɓa mafarkin zai koya ba. Kwamanda Faruk kuwa da yake gefe wangame baki ya yi cikin mamaki. Wannan fasaha ita ce fasahar da ya daɗe yana burin samu. Tun bayan da shugaban nasa ya mallaka masa fasaha mai darajar Grade 3 yake fatan watan wata rana shugaban nasa ya sake ba shi fasaha mai darajar Grade 4. Sunan dai wannan fasaha da Shaiba ya ba wa Gayas shi ne Mafarki. Idan aka ƙaddamar da wannan fasaha, tana sa wanda aka yi amfani da ita a kansa ya tsinci kansa cikin mafarkin dole na tsawon daƙiƙa 10. Zai manta da inda yake, ya fara tunane-tunanen wasu abubuwan da babu su a zahiri. Na gode sosai da sosai, Shugaba Shaiba. Daga wannan rana zan ƙara zage damtse sosai sama da yadda nake yi a da, domin dai kada na baka kunya. Gayas ya faɗa cikin nuna matuƙar godiya. Bayan haka Gayas ya koma bakin aikinsa yayin da Shaiba da Faruk suka ci gaba da tattaunawa dangane da sha'anin mulkin birnin Kaisus. Lokaci ya ci gaba da wucewa cikin sauri, kuma a halin yanzu lokacin da su Shaiba za su sake yin girbi ya gabato. Idan muka leƙa zuwa cikin Pocket Dimension, za mu ga cewa ɗaliban nan na Shaiba guda biyu, wato Lawan da Aliya, sun ƙara yawan izzarsu. A halin yanzu sun kai level 8, kuma daga dai abin da sarkin gida Sanda ya faɗa shi ne yana ganin nan da wata 2 waɗannan yara za su kai mataki na biyu na izza, wato matakin transition. A tsawon wannan lokacin Shaiba da sarkin gida Sanda ba su ƙara yawan level ɗinsu ba, saboda dai ya fi wuya ga waɗanda suke da level mai yawa su ƙara level ɗinsu akan waɗanda suke da level kaɗan. Misali, ga ma'aboci izza wanda ya fara al'amuran izza wanda yake level 0 kuma wanda yake a yankin da yake da kaurin sinadarin ki, zai iya ɗaukar kawai wata 2 zuwa 3 ne kafin ya ƙara yawan matakinsa daga level 0 zuwa level 10. Amma kuma ma'aboci izza wanda yake level 30, idan yana son ya ƙara level ɗinsa zuwa level 31 kuma yana yanki mai yalwar sinadarin ki, zai iya ɗaukar aƙalla wata 5 ko ma sama da haka. Kuma bayan haka mutanen da suke ɗaga yawan izzarsu zuwa sama bayan ga tattara sinadarin ki wanda suke buƙata domin su samar da izza da zai ba su damar ƙara yawan level ɗin da suke da shi, suna da buƙatar su ƙara ƙwarewa a fasahohin da suke amfani da su. Domin idan suka ƙara yawan level ɗinsu ba tare da wannan ƙwarewa ba, a nan gaba wannan abun zai iya haifar musu da matsala. Kuma bugu da ƙari, yayin da mutum yake ƙara yawan level Ɗinsa, yana ƙara koyon wasu sabbin fasahohi, lamarin da yake ƙara wahalar da saurin ƙara izza. Saboda fasahohin sun ƙara yawa, yanayin yadda za ka koye su, ka yi ƙoƙari ka ƙware a cikinsu ma ya ƙara wuya. A wannan rana, Shaiba da Sanda sun baro cikin Pocket Dimension domin dai su gudanar da wasu ayyuka da suka shafi yankin Aswad. A wannan rana suna sa ran za su karɓi crystals masu yawa. A daidai wannan lokacin Sanda da Shaiba suna tattaunawa a cikin ofishin Shaiba yayin da ƙofar ofishin ta buɗe kuma Sakatariya Mairo ta shigo. "Shugabana, shugaban wancan kamfani da muke sayarwa da amfanin gona ya zo yana son ganinka," Mairo ta faɗa a daidai lokacin da ta shigo ofishin. "Ha ha ha, ina tunanin fa wannan mutumin ya zo ne mu sake tattaunawa domin mu ba shi damar ya rinƙa siyar mana da kayayyakinmu. Wancan karon ya samu riba sosai daga gare mu." Sannan ya faɗa, Sanda ya faɗa a lokacin da yake shan shayi. Ce masa ya shigo. Bayan 'yan wasu daƙiƙu mutumin ya ƙaraso cikin ofishin Shaiba. Idan ka kalli fuskar mutumin za ka ga akwai 'yar alamar damuwa a fuskarsa. Maganar gaskiya ita ce kayan amfanin gona da Shaiba ya sayar masa a wancan lokacin an buƙace su sosai da sosai a kasuwa. Dalilin da ya sa suka ƙare a cikin ƙanƙanin lokaci, wannan dalili ne ya sa mutumin ya cika da damuwa saboda yana tunanin cewa Shaiba ba zai sake ba shi kayansa ba domin ya siyar masa saboda kuɗin da ya caja na kaso 10 na abin da aka siyar da kayan ya yi yawa. Wannan dalili ne ya sa ya zo domin su tattauna da Shaiba ya rage kuɗin kamashin ribar da za su dinga ba shi saboda ya ji cewa an kusa yin sabon girbi. "Na yi farin ciki da ganinka," Shaiba ya faɗa fuskarsa cike da murmushi. "Ni ma na yi farin cikin ganinka shugabana. A yau na zo domin mu tattauna mu rage yanayin kaso da ake bani idan muka sayar da kaya. A wancan lokacin da ya gabata na buƙaci kaso mai yawa saboda yanayin kasancewar ban san ingancin kayan ba kuma kaya ne ɗan kaɗan. Amma a wannan lokacin ina da buƙatar mu tattauna kuma zan ba da farashi ne mai kyau." Shaiba ya ba shi dama nan take ba tare da fuskarsa ta canza ba. "To kamar kaso nawa kake ganin kake buƙata a baka a matsayin ladan aikinka?" "Ina ganin kaso 3 na ribar da za a samu na abin da aka sayar da kayan ma ya wadatar." "Hmm, zan iya amincewa da wannan kaso da kake buƙata amma kuma a nan gaba za mu sake tattaunawa domin tsaida wani sabon farashi." Yayin da Ya kake tunani dangane da mu ƙulla alaƙar kasuwanci na tsawon shekara 5? Shaiba ya tambaya. Kason da mutumin ya buƙata bai yi yawa sosai ba, kuma a nan gaba idan kayan da suke fitarwa suka sake yin yawa dole ne Su faɗaɗa. Dole ne su daɗa duba yiwuwar rage kason da za su ba shi. Mu haɗu a karatu na gaba domin jin shin wannan ɗan kasuwa zai amince da tayin da Shema ya masa ko kuwa a'a.